عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد لله رب العالمين. Yau ranar 15 ga watan Rabi'ul Awwal, bayan hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da shekara 1444, daidai da ranar 11 ga watan 10 shekara ta 2022 miladiya, daga wannan masallaci mai albarka mai tarihi, masallacin tunawa da Sarkin Musulmi Muhammadu Bello a ɗan Shehu Mujaddadi Shehu Usman ɗan Fodiyo, wanda yake unguwar Sarki, Kaduna. Kuma muna cikin littafin Kitabul Kaba'ir na Al'imamu Zahabi. Za mu tashi a kabira ta farko, kuma darasi na huɗu a cikin jerin darussan wannan littafi mai albarka. Al'imam ya ce: وروى عدي بن حاتم الطائي رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Malam ya ce Adi ibn Hatim Ta'i ya ruwaito daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi ne na wa'azi. Za ku ji malamai sukan ruwaito irin hadisai na at-targhib wa tarhib. Hadisi ne wanda al-Imam Tabarani ya ruwaita a cikin littafin shi al-Mu'jam, al-Imam al-Baihaqi ya ruwaita da isnadi wanda yake da rauni, amma da akwai wa'azi a cikin hadisin. Ya ce: yu'maru bi fi'amin ay jama'atin minan nasi yawmal qiyama. Ranar tashin alkiyama za a yi umarni a kwaɗo waɗansu mutane, a taho da su ilal janna, a taho da su kaman za su shiga aljanna. Hatta idza danaw minha, wa'annan mutane har sai sun zo dab da aljanna, wastanshaqu ra'ihataha, har sai sun ji ƙamshin aljanna, wa nazaru ila qusuriha, har sai sun kalli villa villa na cikin aljanna, wa ila ma a'adda Allahu li ahliha fiha, har sai sun kalli irin tanadin da Allah ya yi wa 'yan aljanna a cikin aljanna. Nudu, sai su ji an yi wani irin kira: an isrifu anha fa innahum la nasiba lahum fiha, aw an asrifuhum anha fa innahum la nasiba lahum fiha. Sai su ji an kwala shela an ce ku kawar da su daga aljannan nan, ba su da rabo a aljanna. Fayarji'una bi hasara, sai su dawo a cikin nadama da kaico da damuwa, wa nadama, suna masu nadama, ma raja'a al-awwaluna wal akhiruna bi mithliha. Tunda Allah ya halitta, daga farkon halitta har ƙarshen halitta, ba a taɓa samun mutumin da zai yi nadama ba irin mutumin da sai da ya ga aljanna da idan shi, ya ga ni'imar da ke ciki, aka ce a kaɗa shi, bi da rabo a wannan ni'ima. Fa yaquluna, sai su ce: rabbana, ya Allah, law adkhaltana an-nara qabla an turiyana ma araitana min thawabi ma a'adatta li awliyaik. Sai ce: ya Allah, da ma tun farko ka sa mu a wuta tun kafin ka nuna mana irin tanadin da kai wa waliyanka, lakana ahwana alaina, da yin haka yafi mana sauƙi. Fayaqulu Allah ta'ala, sai Allah ta'ala ya ce: zalika ma aradtu bikum. Sai Allah ya ce: haka na so na yi da ku. Kuntum, domin ɗabi'ar ku shine kun kasance idza khalautum, in kun keɓanta babu wanda yake ganin ku, baraztumuni, sai ku dinga min fito na fito, bil azaim, da manya-manyan zunubai. Idan suka keɓe ba mai ganin su, to shakiyancin da suke yi Allah kaɗai ya sani. Wa idza laqitumun nas, amma in kun gamu da mutane, laqitumuhum mukhbitina, sai ku gamu da mutane kuna masu kankan da kai, ku ga salihan bayi.
In sun gamu da mutane kenan, kawai sun riga sun zama salihan bayi kenan. Tura'unan nasa bi a'malikum, kuna nuna wa mutane ayyukanku, khilafa ma tu'tuni min qulubikum, sabanin abin da kuke bani daga zukatanku. Habtumun nas, kuna ganin kwarjinin mutane, walam tahabuni, amma ni ba ku ganin kwarjini na, inji Allah. Wa ajlaltumun nas, kuna girmama mutane, walam tujilluni, ni ba kwa girmama ni. Wa taraktum linnasi, kuna barin saba wa Allah saboda kun ga idan mutane, walam tatruku li, amma ni ba ku daina saba mun ba domin ni, ya'ani li ajlin nasi, wato don mutane. Fal yawma udhiqukum alima iqabi, a yau zan ɗanɗana muku raɗaɗin uqubata, ma'a ma hurrimtum min jazili thawabi, daɗi akan abin da na hana ku na daga ladana mai gwaggwaɓan lada irin nawa. Biyu babu, babu lada kuma ga tarin azaba. Wannan hadisi ne. Na'am, na'am, malam, Allah ya kiyaye. Malam ya ce Allah ya kiyaye. Wa sa'ala rajulun Rasulallah. Ga wani hadisi shi ma Ibn Abid Duniya ya ruwaici wannan hadisi, shi ma isnadin shi yana da rauni, amma yana zuwa min babit targhib wa tarhib ne. Man naja, wani mutum ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya ce, ya Rasulallahi, man naja, ina mafita, ina mafita? Faƙali sallallahu alaihi wasallam, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah tukhadi Allah, mafita shine kar ka yaudari Allah. Yukhadi'una Allah walladina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun. Qala wa kaifa yukhada'u Allah? Yace to ya Rasulullah, yaya ake yaudaran Allah? Qala, ya ce, an ta'amala amalan amaraka Allah wa rasuluhu bihi, ka zo kana yin aiki cikin ayyukan da Allah da Annabi suka ce ka yi, wa turidu bihi ghaira wajhi Allah, amma kana yi ba don neman yardan Allah ba. Wattaqir riya, ka kiyayi riya, fa innahu shirkul asghar, yi dan a gani shine karamar shirka. Wa innal mura'i yunada alaihi yawmal qiyama, wanda yake yin riya ranan alkiyama za a kira shi ala ru'usil khala'iq, akan mutane, kowa na ji yana gani, bi arba'ati asma, za a kira shi da sunaye ɗaya bayan ɗaya, sunayen shi har guda huɗu. Shi mai riya ba, a ranar alkiyama suna huɗu gare shi, duk za a kira shi da waɗannan sunaye. Suna na farko, ya mura'i, ya kai mai yi don mutane su gani. Suna na biyu, ya gadir, ya kai mayaudari. Suna na uku, ya fajir, ya kai fajiri. Suna na huɗu, ya khasir, ya kai mai hasara. Dalla amaluka, aikinka ya ɓace, wa batala ajaruka, ladanka ya lalace, fala ajara laka indana, baka da lada a nan. Idhhab, ka tafi, fa khudh ajraka mimman kunta ta'malu lahu, ka je ka nemi ladanka a wurin wanda kake yi dan ya gani, ya mukhadi', ya kai mayaudari. Dan haka duk abin da za ka yi, ka yi don Allah, ba ka da asara. Yau dan ba a san kana yi ba sai me? Ya ma fi zaman lafiya a irin wannan zamanin, ya zamana ma ba a san da kai ba, wallahi ya fi zaman lafiya. Wasu ila ba'adul hukama, an tambayi ɗaya daga cikin malamai masu hikima, rahimahumullah, Allah ya ji kansu, aka ce musu, manil mukhlis? Aka ce, akramakallahu, wane ne mai ikhlasi a cikin al'umma, waye mai yi don Allah? Faƙala, sai malam ya ce, alladhi yaktumu, al-mukhlisu alladhi yaktumu hasanatihi, mai ikhlasi shine wanda yake ɓoye kyawawan ayyukan shi, Kama yaktumu sayyi'atihi, kaman yadda yake ɓoye munanan ayyukan shi. Shine mai yi dan Allah. Yadda baka so a ga kayi abin asha, to hakan nan baka so ma a san kayi bautan Allah. Ma'ana ko da yaushe ƙarin ɓoyewa yake yi. Wani yana nan shi kullum ƙarfe 3 na dare zai dinga turawa 'yan uwa da abokan arziki, ku tashi ku yi ƙiyamun laili. Duk Litinin zai aiko message, gobe Litinin a yi azumi, duk Alhamis, gobe Alhamis a yi azumi. Ya gamu da kai, wanda baka yi azumi ba yau, subhanallah, ya baka azumi? To ya ce maka wajibi ne? To nan wurin shi yana ƙoƙarin yin nasiha ne, amma bai san cewa shi kuma ta nan shedan ya shigo me ba. Eh, shi kuma ta nan shedan ya shigo me, domin daga nan ne zai fara ganin kai, ai wane baya ibada ma ashe. To kuma la'alla da akwai ibadar da Allah ya fuwace mai yana yin ta, wannan ibadan ta sa ya samu karbuwa a wurin Allah, shi kanshi bai san ya samu karbuwar ba. Kuma yana nan yana tuhuman kanshi akan ni ba na ma azumi ranar Alhamis. Yana nan yana ganin shi ba komai ba ne, bai san Allah ya datar da shi da wata ibada da ya sa ta samu karbuwa a wurin Allah, ya samu karbuwa a wurin Allah, shi bai ma san ma hakan ya faru ba. Sai ranar tashin kiyama tukunna sai ya ga karbuwar da ya samu wurin Allah. Shi kuma wannan da yake rena mutane bai da tabbas akan abin da ya yi. Don haka mutum ya ƙoƙari ya ji da kanshi, kama yi ƙoƙari wanda kai ɗin Allah ya sa Allah ya karɓa. Sauran mutane kuma za ka ga mutum ne baka san matsayin shi a wurin Allah ba. Wani ɗin shi ma bai ma san kanshi ba. Waɗanda ake gani manya ɗin kuma da akwai wani ɗan ƙarami wanda kuma ta yiwu Allah ya sa ya fi su. Yanzu in aka ce ka kawo hadisi guda ɗaya wanda Uwaisul Qarni, Uwais ibn Amir al-Qarni ya ruwaita, babu. Aka ce ka kawo masallacin da Uwaisul Qarni yake limanci, ba liman ba ne. In aka ce ina yake huɗuban Juma'a, ba mai huɗuba ba ne. Aka ce ina yake karantarwa, shi fa ba malami ba ne. Amma kuma da akwai wani aiki wanda ya yi, wannan aikin da ya yi sai aka dace, sai Allah ya karɓi wannan aikin. Ya musulunta tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya baro ƙasarsu ta ƙasar Yaman, ya zo Madina, ku kalli darajan zuwa a ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zama sahabi, sai bai zo ba. Yana da mahaifiya ta manyanta, sai ya tsaya ya kula da mahaifiyan nan tashi, ya kyautata mata, sai ya zama na cewa bai zama sahabi ba. Amma kuma a duk cikin tabi'ai da nassi na hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wanda Muslim ya ruwaita, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya atikum khairu tabi'in Uwais ibn Amir al-Qarni. Haka lafazin hadisin ya ce, ya ce fiyayyen tabi'ai, duk manyan tabi'an da kake ji ana cewa a Abdurrahman ibn Mul, Sa'id ibn Musayyab, Hassan al-Basri, Ata da dai sauran Muhammad ibn Sirin, Abna'u Sirina, duk waɗannan manya-manya da zaka ji ana faɗa cikin tabi'ai, manyan masu ilimi irin su ainihin shi Abu Usmanin Nahadi, wanda yake shi mukhadram ne ma, ya shekara 60 a jahiliya, 60 a musulunci. Shi ne kaɗai wanda za a ce ya rawaici hadisi wurin gaba ɗaya al-khulafa'ul arba'a da al-ashara al-mubashiruna bil janna, duk ya rawaici hadisansu, duk ɗalibinsu ne shi kaɗai. Ya ma shigo Madina ya tara an yi jana'izan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kwana 2. Ya kuma girmi da yawa daga cikin sahabban. Babba ne cikin tabi'ai, babba ne matuƙa, irin su Hassan al-Basri, Sa'id ibn Musayyib, akhirul mutaqaddimin, inji mai qawaidi. To zaka gani wa'annan manya manya fa su ne manya idan suka shigo. Irin su ga su irin su a khalifan da ake kira da suna Khamisul Khulafa'ir Rashidin, Umar ibn Abdul Aziz. Manya manya ne, amma Annabi ya ce duk suna ƙasan shi.
To wai shi me yayi ne? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana da mahaifiya, yana mai matuƙar biyayya ga uwarshi. Annabi ya ce idan kuka gan shi ku nemi ya muku istighfari. Sahabbai ne fa, annabi ya ce su ce wa tabi'in ya roƙi Allah ya gafarta musu. To da akwai waɗansu ayyuka da Allah zai sa ka dace, sai ka ga kaya akan gaba Allah ya yadda da kai. Karkara yana aikin ƙwarai, idan yau ka yi ko gobe ma ka yi wani, idan da safe ka yi da'a, da rana ma ka yi da'a, da yamma ma ka yi da'a, da daddare ma ka yi biyayya ga Allah. To sai ga cikin waɗannan lokuta za a dace da wani lokaci wanda Allah daidai wannan lokaci zai kalle ka da idan rahama ya datar da kai, baka san a ina za a dacen ba. Sannan kuma ka guji saba wa Allah, don kar ka je ka saba wa Allah akan gaba ka shiga uku. Eh, Allah ya raba mu da shiga uku, Allah ya raba mu da fishin Allah, Allah ya raba mu da taɓewa duniya da lahira. Malam ya ce waƙila li ba'dihim, an tambayi wani daga cikin malamai, ma ghayatul ikhlasi, menene kaiwa matuƙa wurin ikhlasi? Ƙala ya ce Allah tuhibba mahmadatan nasi, shine ya zamana kai baka son a yabe ka. Wa qala al-Fudail ibn Iyad, Fudail ibn Iyad ya faɗi wata magana wacce na faɗe ta ina ji sati 2 baya ko sati 3 baya. Magana ita ce, ina ji na faɗa sati 3 baya na faɗi wannan magana, ashe ma ga ta nan rubuce. Ya ce tarkul amali li ajilin nasi riya'un. Ya ce wai dan mutane suna kallon ka, ka ce to ni ba zan yi ba. Ka shigo masallaci ka ce yanzu fa in nazo in zan yi nafila raka'a 2 fa mutane za su ce fa ina da yawan nafila, bari in zauna dan kar a yabe ni. An ce a bada sadaka, ka ce yanzu fa idan na bayar fa mutane fa za su ce ni ma akwai sadaka, bari dai kada ne riya, bari na bari. An yi sallan magariba ka yi nafila raka'a 2 sai ka ji nishaɗi kuma ba karatu ake ba, ka ce bari ɗan yi nafila ko da raka'a 2 na ƙara 2 na ƙara 2. Sai kuma shedan ya zo ya ce ma to ai idan ka miƙe kana ta yin nafilan nan mutane za su yabe ka. Sai ka ce a to barin bari. Ba ka bari ba ne don mutane? To shine malam ya ce tarkul amali li ajlin nasi riya'un, ka bar yin aiki don mutane wai kar su yabe ka riya ne. Ba shine har na ce muku ba, idan kana cikin yin aiki sai shedan ya zo ya ce maka kai ana kallon ka fa, ka ce astaghfirullah, sai kuma ka ƙara, sai bakin ciki ya kashe shi. Idan ka zo kai raka'a 2, kai ruku'u da kyau, kai sujada da kyau, kai assalamu alaikum, sai shedan ya ce ka an fa kalle ka fa, kai yanzu fa kai fa wane ne, sai ka ce astaghfirullah, bari in ƙara wata 2 din. To in yaga kana mi haka ko wallahi zai ce kaga wannan mutumin garin halakar da shi ƙara shirya yake yi, sai ya rabu da kai ya je nemi wani, eh ka sallame shi. Amma in dai shi ɗin zai ce maka ai yanzu kayi ruku'u da kyau ana kallon ka, ka ɗan dinga yi kawai da gudu don kar a kalle ka, ka daina yi ɗin, ka shiga. Shi fashe ɗan hatta hanyar, hatta ma'ana hatta hanyar tauhidi ba fa yake zuwa. Kar ku manta fa wai Fir'auna ne fa ya koma wa'azi. Fir'auna ne yake cewa mutanen shi, ya ce wa ma urikum illa ma ara wa ma ahadikum illa sabilar rashadi. Wai Fir'auna ne yake wa'azi yana cewa jama'a kun gani tsakani da Allah, ni fa abin da nake faɗa muku iyakan fa abin da nake gani kenan maslaha gare ku, kuma wa ma ahadikum illa sabilar rashadi, ni fa ƙoƙarin maganan nan duk da nake muku ina ƙoƙarin fa in shiryar da ku ne hanyar da za ku shirya fa. Wai Fir'auna ne yake wa'azi. To shedan kenan, shi zai zo ya dinga maka wa'azi ya ce ka daina, ka daina, wai don kar a ce kana yi. To in 2 kake yi ka yi 4, ka ce an ƙara ɗin. Yawwa, ka yi istighfari, ka faɗi la ilaha illallah, to sai ya rabu da kai. Ya ce tarkul amali li ajlin nasi riya, ka bar yin aiki don mutane riya ne. Wal amalu li ajlin nasi shirkun, ka yi aiki kuma don mutane shi wannan shirka ne. Wal ikhlasu, ikhlasi an yu'afiyaka Allahu minhuma, Allah ya kiyaye ka, ba ka yi dan mutane, ba ka bari dan mutane.
Kai kana yi ne dan Allah, kana bari dan Allah. Allahumma afina minhuma wa'fu anna. Allah ka ba mu kariya daga yi don mutane, daga bari don mutane. Allah ka yi afuwa a gare mu. Wannan shine ƙarshen kabira ta farko, wato al-ishraku billah. Na'am, to da akwai sauran lokaci ko lokacin sallah ne, malam? Na'am, to mu shiga ta biyu din, malam, za mu iya taɓawa? Na'am, da sauran lokaci. Kafa Malam Abdullahi ya ji, in Malam Abdullahi ya ji. Na'am malam, tambaya ɗaya kawai. Na'am, amin malam, amin malam.
Shi wannan aiki na shirka ko na shedan da yake zuwa mutum wasu duk abin da idan kake yi kawai mana ka yi yaƙinin cewa kawai dan Allah kake yi, bai yabo ba zai sa ka ba.
Na'am.
Kuma zagi Ba zai hana ka ba.
ba zai hana ka ba. Na'am.
Haka ya cancanta ɗan adam ya siffantu.
Na'am.
Shine zai za mu ɗan yi nasara.
Gaskiya ne.
Sauran mu bawa Allah.
Na'am.
To Allah sa.
Wannan haka ne. Yana faɗan cewa wato ita wannan rayuwan kenan a ƙarshen wannan babin ya ɗan yi mana muktasar ɗin samari ɗin karatun namu ne. Ya ce kaga wannan babi kenan yana nuna mana duk abin da za ka yi, yabo ba shi zai sa ka yi ba, zagi ba shi zai sa ka bari ba, domin mutane ba za su bakka ba. Wani zai zo ya kalle ka ya ce Allahu akbar, kai bawan Allah nan ya iya sallah. Wani kuma zai zo ya kalle ka ya ce kai, wannan sallan duk yadda aka yi ba don Allah ake yin ta ba. Abu ɗaya fa kai, a wannan abun wani ya yabe ka, a wannan abun wani ya zage ka, to wanne zaka ba a ciki? Na goya malam, kai al'amarinka dan Allah, ka rabu da mutane. A ƙarshe wannan babi da ya magana akan shirka, wannan shine a babban al'amari wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce mu kuma ya gargaɗe mu a kai, wato shirka. Duk abin da za mu yi, mu guji shirka. Duk abin da za mu yi, kar ka sake ka gamu da Allah kana yin shirka. Son duniya ya sanya mutane sun shiga cikin shirka ta hanyoyi daban-daban. Neman suna ya sa mutane sun shiga shirka. Neman matsayi ya sa mutane sun shiga shirka. Abubuwa da dama na rayuwa waɗanda za a yi a bari a cikin rayuwan ya sanya mutane sun faɗa hanya ta shirka. Ya zama wajibi kar mu daina yin wa'azi akan tauhidi da'iman, saboda shedan wato gwani ne wurin caccanza hanyoyi wurin ɓatar da mutane. Kaga na taɓa magana akan cewa a da ka gani da akwai gidaje na bokaye, inda za a ce mace za ta je gidan boka, ta je abin nan, ta je ta ba da kuɗi a yi mata wani abu. To ana ta wa'azi, ana ta wa'azi, bokayen su kansu ɓoyewa suke yi. To kuma sai aka dawo da hanyoyi daban-daban. Yanzu za ka gani hatta a Facebook za ka ga wani zai buɗe shafi. Na sha gani a Facebook zai buɗe shafi yana talla, idan kana so a yi ma kuɗi ka kira wannan lambar. Ƙwarai kuwa, a Facebook za ka gani wani ya buɗe shafi zai ce ga yi nan za ka yi salatin annabi ƙafa miliyan 7, za ka yi hailala ƙafa miliyan kaza, zai duk kaza da kaza, amma idan ba za ka iya ba to ga lamban waya ka kira, za a yi maka sai ka biya. Shi ma ƙarya yake, ba zai ba. Shi ma ƙarya yake ba yi. Saboda haka irin waɗannan hanyoyi da ake biyowa daban-daban na yi wa mutane wayo, na kawo hanyoyi na shirka, kada ka sake, ka tsaya akan tauhidi, ka riƙe tauhidi, a ɗora yara akan tauhidi, tauhidi mai rai. Da ka gani kafin zuwan da'awa ta sunna ana yin tauhidin, ba ba a yi ba, amma fa wani irin tauhidi ne ake yi wanda kawai waƙa za a yi ta yi. A tauhidi na albaqa'u, alqidamu, alwujudu, shikenan sai a ce ka iya tauhidi. Na'am, as-salbiyatu ko wal wajibatu fi haqqihi ta'ala.
Hakan nan za a ce to wa'annan su ne alwajibatu fi haqqihi ta'ala. Haka wa'annan mutum abu zai haddace. Bayan mutum ya haddace wa'annan abubuwa, kuma ɗan anjima da yamma zai je gidan boka, zai je gidan 'yan bori. Za a karantar da mutane wannan gaba ɗaya, a gama karantar da su alwujudu, albaqa'u, alƙidamu, ba zai hana ba ana kaɗe-kaɗen bori. Mu mun taso a cikin garin Kaduna, mun taso ana kaɗe-kaɗen bori. Da akwai gidajen 'yan bori inda za a taru da yammaci a yi kaɗe-kaɗe, a yi tsalle, a itima, a girka mutum. Kuma duk da haka ana karantar da ƙawa'idis salati, duk da haka a cikin tauhidi yana nan, duk da haka ana karantar da Ibnu Ashir, duk da haka farkon Ibnu Ashir ya fara ne da magana akan tauhidi. To dole sai an taso daga wannan tauhidi wanda ake yin shi a waƙa, an fito fili an faɗa wa mutane tauhidi ƙarara yadda yake. To kuma wannan shine aikin da aka yi. Har yanzu za ka iya fitowa ka yawo a garin Kaduna, ban san gida ɗaya da ake kiɗan bori ba yanzu a garin, ni dai iyakan sani na. Amma mu mun taso mun tara ana yi. Yanzu fa suna ina ne? Duk kaga duk wa'azi wa'azi ya kore su. To kuma shedan fa ba zai bari ba, zai je ya sake wata dabaran ta shirka ko? To jama'a su dinga bibiya duk abin da kuka ga za a kawo shirka, za a kawo aljanu, za a kawo shedanu ciki, za a zo a ce ka binne laya kaza, za a ce ka samu kahon kaza, ka rataya shi a ƙofar gida, za a kulla maka laya, a ce idan ka sanya wannan layan a cikin mota ba za a sace motan ba, za a samo tsakiya, za a samo mene, duk waɗannan kulle-kulle iri-iri da za a dinga yi. Jama'a mu kiyaye su, saboda akwai jarabawa a ciki. Sai Allah ya jarrabe ka, sai a je a yi maka guru, a yi maka laya, sai ka ɗaura, sai ka ga Allah ya kiyaye ka. Ran da baka ɗaura ba sai Allah ya jarrabe ka dan ya gani. Daga nan sai ka ce a to kuma wannan abin ya sami ne dan ban ɗauko layan nan ba, da na ɗauko da ba zai faru ba. Shikenan daga nan shikenan ka bar musulunci, ka yi shirka, ka dogara akan laya. Mu yawaita maimaita wannan, mu yawaita maimaitawa. Ana kawo hanyoyi na shirka daban-daban, maganganu na al'adu waɗanda waɗansu abubuwan an gada ne tun daga zamanin majusawa ko kuma tun daga zamanin ainihin maguzawa ya gangaro ya shigo al'adunmu na Hausawa. Shehu Usman ɗan Fodiyo, Allah ya ji kanshi, ya zo ya yaƙi waɗannan ɗabi'u. Bayan ya tafi, waɗansu suka ƙara dawowa. Ana nan dai da'awar Izala ta zo ta yaƙa, yanzu dai ana ƙoƙarin kuma a ƙara dawo da su ta waɗansu hanyoyin. Kar a rabu da yin wa'azi akan tauhidi. Tauhidin nan dai, tauhidin nan, a cije a kai, a yi a ƙara. Na sha faɗa, ƙa'ida ce a majalisina, kullum bayan sallan asuba in zan karantar, littafi na farko da nake fara karantawa kullum Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an. Daga nan sai Kitabut Tauhid. Shi wannan ka'ida ne, in ne saukan Kitabut Tauhid sai in sa Fathul Majid, in ne saukan Fathul Majid sai in dawo Kitabut Tauhid, in ne saukan Kitabut Tauhid sai in dawo Fathul Majid. Na ce roƙon Allah nake na mutu a haka. Ka mutu kana tauhidin nan, shikenan. In kai saukan littafin ka dawo, in ka ƙara saukewa ka dawo, in ka ƙara saukewa ka dawo. Magana kan tauhidi kar a bari, magana akan a kiyayi shirka, a kiyayi miyagun malamai masu ci da addini, masu karantar da mutane shirka da kulle-kulle, a kiyaye su, kar a bar wannan. To yanzu wannan wa'azin sai ka ga idan an yi sai wani ya ce da shi ake, to kenan yana shirka kenan. Ko sai a samu su ce to wannan malamin da yadda aka yi da mu yake, to duk wanda ya ce da shi ake, to da kai ake, kuma ka daina shirka. Yauwa, ka dawo ka riƙe tauhidi, ka rabu da guru da laya da bori da tuma da girka da duk wata tsiya, duk a bari. Allah ya shirye mu. So insha Allah na ɗan yi magana kan tauhidi, ina gani zan tsaya a haka domin ya zama wajibi in mun zo ƙarshen babi mu ƙara jaddada abin da ke a babin ya ƙumsa. In Allah yadda za mu tashi a rana mai zuwa a darasi na 5 a ainihin alkabiratu thaniya, qatlun nafsi kenan insha Allah. Abinda muka karanta daidai Allah ya ba mu lada. Akwai tambayoyi ko? Na'am malam, wa alaikum salam. Na'am, mai tambaya ya ce ƙaramar shirka wato riya, shin riya Idan mutum ya yi abu dan a gani, shin ya bar musulunci ne, kamar wanda ya je ya yi sujada ga gunki ko kuma ya yi yanka don wani Allah? Amsa shine shirka ƙarama, wato ta riya, kai abu dan ka burge mutane, baya fitar da mutum daga musulunci, amma kabira ne minal kaba'ir, babban laifi ne. Na'am malam. Na'am, ma'aka.
Wajen akwai guba wadda ya fi saurin ɗauke mutane a yanzu fiye da su kuru, su laya.
Na'am.
Shine wajen ƙaddara mai kyau da mara kyau.
Na'am.
Idan mutum ya sami alheri, sai ya san cewa daga Allah.
Na'am.
Amma in ya sami akasi, sai ya jingina Ko wani.
wa wani.
Nan ma jirgin yana kwasan mutane.
Na'am, na'am. Ya mana magana akan mai tambaya na biyu, ya yi magana akan wani darasi ne mai zaman kanshi a cikin Kitabul Kaba'ir. Idan Allah ya ba mu tsawancin kwana, za mu maimaita abin da muka riga muka karanta, shine magana akan kaddara. Mai tambaya yana magana ne akan kaddara da waɗanda kuma suke in abin alkhairi ya same su sai su yadda cewa wannan al'amari daga Allah ne, idan kuma wani abu ya same su na sharri sai kaga suna cewa wane ne baya son su ko wane ya kulla musu. To wannan yana cikin kabira ta 41, mun yi ta a watannin baya. To in mun ƙara dawowa kuma sai mu ƙara maimaitawa insha Allah. Na'am malam. Ina Malam Abdullahi shi yake yi. To shi kenan. To wai me zan ce? To me amsan? A'a, kai za ka amsa. To na ko tambayan bayan wannan. Ai malam, gaskiya malaman sunna sun yi hidima wallahi. Wallahi malam, an yi hidima. An yi hidima saboda zaka ga abubuwa sun taso sai a ce a je a yi sauka, a yi sauke Dala'ilu. A je a kai sadaka, wayan an sauke Dala'ilu wai shi kenan. Ka gani malam, da'awa da aka yi na sunna ba ƙaramin alkhairi ba ne ga wannan ƙasa tamu. Domin ita bid'a da shirka tana mai da al'umman musulmi baya ne, ci baya ne. Yayin da ake ƙoƙarin a ga mutane sun yi karatun addini, sun yi karatun zamani, an miƙe an nemi na kai, wani yana nan yana tunanin da akwai addu'an da za a yi mai kawai ya samu ba tare da ya nema ba. Shi kenan sai ta ci baya kawai, al'umma ta komawa da baya da baya saboda bid'a da shirka. Allah ya tsare mana imaninmu. Ina gani in tambayoyi sun kare za mu tsaya nan, sai Allah ya kai mu sati mai zuwa insha Allah. Akwai bayin Allah da za mu sanya su a cikin addu'o'inmu da tawassuli da wannan karatu da muke yi. Kwanakin baya ne magana akan cewa wa'annan karatuttuka da muke yi ake tura su daga ƙasashe da dama, ana bibiyan mu a karatu, kuma muna ganin comments ɗin da ake ta Facebook daga ƙasashe daban-daban. Har muke magana cewa akwai wanda suke tsayuwa suna ta hidima akan wannan aikin. Kuma muke cewa al'umman musulmi wani bai ma san ma yaya ake yi a sanya data a cikin wayar ba har da ake tura karatuttukan. In an yi yanzu, yanzu an ɗauki wurin awa 1 ana ɗaukan karatun nan, la'alla zai ja MB 300 ko MB 400. Ne wannan maganan, ashe wani bawan Allah ya buɗe karatun yana bibiyan mu ta Facebook ya ji. Tun da ya ji wannan magana ya kira Malam Abdurrahman ya ce to shi kuma duk kwana 3 haka, kwana 4 zai dinga aiko da giga guda 2 a ci gaba da ɗaukan karatu ana turawa mutane. To muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mai da alkhairi, Allah ya haɗa mu akan ladan gaba ɗaya. Da akwai mota da ake zuwa da ita wa'azi ta samu matsala, da akwai wani bawan Allah wanda shi ma ya ce zai yi ƙoƙari ya ga cewa ya gyara wannan mota. To muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi iko. Muna roƙon Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya albarkaci dukiyar shi, abin da yake nema Allah ya bashi, ya sanya albarka a ciki, hanyoyin shi na arziki Allah ya buɗe mai, Allah ya shirye shi, ya shirye zuriyar shi da mu da shi gaba ɗaya. Allah ya karɓi ayyukanmu, Allah ya yadda da mu. Wannan ƙasa tamu ta Najeriya muna buƙatan addu'a, muna buƙatan addu'a. Na'am. Na'am, da akwai cikin ɗaliban makarantar nan namu da akwai Malam Mansur Bagobiri wanda an yi mai aiki a Kano.
Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba shi lafiya. Daga ciki da akwai abokan aikinmu, a yayana Alkali Aminu Zango, shi ma bai da lafiya, yana kwance a asibitin Garkuwa. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yaye mai abin da ke damun shi, Allah ya cire mai cutar da ke damun shi, Allah ya ba shi lafiya. Ƙasarmu ta Najeriya muna buƙatan addu'a matuƙa gaya. Kwanakin baya mun yi addu'a ga ainihin iyalan ɗaya daga cikin dagatanmu, Sarkin Yakawada, ainihin akan sace matar shi aka yi da 'ya'yan shi 'yan mata su biyu. Aka zo har Yakawada ɗin, aka ƙarƙashin Giwa Local Government, aka zo har gida aka tafi da matar shi da 'ya'yan shi mata biyu. Ɗazun nan kafin la'asar na kira shi, na ƙara jajanta mai, na tambaye shi, ya ce, "Malam, har yanzu ba labari." To wannan irin musiba da matar mutum da 'ya'yan shi 'yan mata waɗanda la'alla ba su shekara 20 20 ba su faɗa hannun waɗannan ashararan mutane, wallahi ko ba su yi musu komai ba, ya mace kai, ko da kai ne namiji, a ce ka zauna a cikin ƙungurmin daji na wata ɗaya, yaya rayuwarka take? Ballantana ya mace, babu ruwan kirkin da za a yi wanka, ba ruwan kirkin da za a sha. Idan haila ce ta zo mata, babu Always, babu wani audugan mata, ba magana a aske gashin mara ko gashin hammata, ba tsafta. Hakan nan rayuwar za ta kasance a wulaƙance fiye da duk yadda na prison sai ya fi su jin daɗi. Wannan musiba ce. Duk wani maganan blaming, ana pointing akan wannan laifin 'yan siyasa ne, laifin a sojoji ne, laifin duk, an gama wannan blaming din fa bai yi magani ba. Magani kawai mu roƙi Allah, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan musiba. Amma nuna wane da wane da wane da wane, inda yana zama magani, da yanzu an daina wannan ɓannan. Don akwai wanda ba a nuna an ce laifin shi ba ne? Babu. To kuma an samu maganin? Ba a samu ba. Allah ne muke roƙo ya jibinci al'amarin wannan ƙasa tamu. Allah, muna tawassuli da waɗannan majalis na ilimi da muke zama. Ya Allah, ka tausaya mana. Ya Allah, ka tausaya wa ƙasarmu Najeriya. Allah, tabbas ba za mu iya ba. Allah, kai ne wanda ka iya. Ya Allah, ka ba mu mafita a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Allah, ka zaunar da mu lafiya. Waɗanda aka sace ko aka kama, ya Allah, ka kuɓutar da su. Allah, ka tsare musu rayuwarsu. Allah, ka tsare musu imaninsu. Allah, ka tsare musu mutuncinsu. Allah, ka tsare musu lafiyarsu. Allah, ka tsare musu dukiyarsu. Allah, gabaki ɗayanmu wanda muke zaune a wannan masallaci, ka san zuciyar kowane ɗaya daga cikinmu, kuma ka san buƙatan kowane ɗaya daga cikinmu. Ya Allah, ka tausaya mana, ka biya mana buƙatunmu. Allah, ka tausaya mana, ka biya mana buƙatunmu. Allah, ka tausaya mana, ka biya mana buƙatunmu. Ya Allah, ka yaye mana damuwanmu. Ya Allah, ka yaye mana damuwarmu. Ya Allah, ka yaye mana damuwanmu. Ya Allah, ka yi gafara ga masu kurakurai a cikinmu. Ya Allah, cikin bayin nan naka da akwai waɗanda ka yarda da su, ya Allah, akwai waɗanda sun yi wani aiki wanda ka yarda da su, ya Allah. Ya Allah, ka kalli waɗannan ayyuka wanda kai ne cikin karamcinka ka yadda da waɗannan ayyuka, ba don mun isa ba. Ya Allah, ka gafarta mana gaba ɗaya. Allah, ka sa mu ci arzikin junanmu a wannan majalisa. Allah, ka kalli zuciyan salihan cikinmu da waɗanda suke da imani da nagarta a cikinmu. Allah, ka sa mu ci arzikin junanmu. Allah, ka gafarta mana gabaki ɗaya. Allah, ka yadda da mu. Allah, ka ɗaukaka darajarmu. Allahumma qasim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'asiyatik, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن وضلع الدين وغلبة الرجال. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك، وأغننا بفضلك عمن سواك. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا، وهب لنا من لدنك رحمة، إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.